Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Tottenham da Argentina, Giovani Lo Celso, mai shekara 27, a matsayin aro a watan Janairu. Ana ci gaba da tattaunawa kan cinikin ɗan wasan tsakiya na Manchester United da Netherlands, Donny van de Beek, mai shekara 26, don komawa 'yan Frankfurt a matsayin aro. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe na fatan sayan ɗan wasan Ingila Mason Greenwood, mai shekara 22, daga Manchester United. Ita ma Arsenal ta yi tayin fam miliyan 17 tare da wasu ƙare-ƙare da ɗan wasan gaban Santos da Brazil mai shekara 20 Marcos Leonardo. Kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester City da Ingila Kalvin Phillips mai shekara 28 akan aro a watan Janairu. Chelsea na son ɗaukar ɗan wasan gaba na Sporting Lisbon da Sweden Victor Gyökeres mai shekara 25. Tsohon kocin Wolves da Spaniya Julen Lopetegui mai shekara 57 na jan hankalin Crystal Palace da Nottingham Forest. Ɗan ƙasar na Spaniya bai jagoranci wata ƙungiya ba tun bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a watan Agusta. Mai tsaron bayan Liverpool da Faransa Ibrahim Konaté mai shekara 24 ya soma tattaunawa domin tsawaita kwantiraginsa da Liverpool, duk da cewa yana kan tattaunawar komawa Paris Saint-Germain da taka leda. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ta yi da gaske a tattaunawa da take yi da Will Still idan tana son shawo kan kocin Belgium, wanda shine kocin Reims a yanzu. Wataƙila Manchester United da Manchester City da Tottenham da Liverpool na kallon ɗan wasan tsakiyar Middlesbrough na Ingila 'yan ƙasa da shekara 21 Hayden Hackney, tare da fatan zai bar ƙungiyar a kaka mai zuwa. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma Mourinho yana tattaunawa kan sabon kwantiragi da Roma, kamar yadda Newcastle take zawarcin kocin. An rawaito cewa ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Jose Mourinho da AS Roma kan makomarsa a ƙungiyar. Kocin dai kwantiraginsa zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma kawo yanzu babu yarjejeniya kan tsawaita wa'adin zamansa a ƙungiyar, sai dai an rawaito cewa Mourinho yana son Roma ta ƙara mai kwantiragin shekara 2 ya ci gaba da zama a ƙungiyar, yayin da ƙungiyar take ƙoƙarin ƙara mai wa'adin shekara ɗaya. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na sa ido a halin da ake ciki, kuma za su iya ɗaukar koci Mauricio Pochettino idan aka kasa cimma matsaya ƙarƙashin Eddie Howe a kakar wasa ta bana. Roma ce ta huɗu a gasar Serie A duk da jinkirin da ta fara a kakar wasa ta bana. Mourinho ya lashe gasar Europa tare da ƙungiyar a shekarar 2022. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ta shiga jerin masu neman ɗan wasa Serhou Guirassy. Ɗan wasan na Stuttgart Guirassy yana cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ke sha'awa. Ɗan wasan mai shekaru 27 ya zira ƙwallaye 16 a wasanni 12 a Bundesliga a kakar wasa ta bana. Biyu daga cikin waɗanda ƙwallayen da ya ci har da wanda ya ci Dortmund ɗin. Sai dai ɗan wasan na Gini yana da wani cikas a kwantiraginsa wanda zai ƙare a kaka biyu masu zuwa, wanda zai ba shi damar barinsa kan euro miliyan 20 kacal. Chelsea, Newcastle United da Tottenham suna cikin masu sha'awar ɗan wasa Serhou Guirassy. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana neman tara kuɗaɗe domin ƙarfafa tsakiyar 'yan wasanta saboda dakatar da ɗan wasa Paul Pogba da Nicolo Fagioli. Ƙungiyar na neman ɗan wasan Manchester City Kalvin Phillips da Teun Koopmeiners na Atalanta a cikin jerin 'yan wasan da take nema. Manchester City da Real Madrid suna cikin tattaunawa akan kwantiragin ɗan wasa Alphonso Davies na Bayern Munich. Kwantiragin yarjejeniyar Alphonso Davies da ƙungiyar ta Bayern Munich. Ɗan wasan mai shekaru 23 kwantiragin nasa zai ƙare ne a shekarar 2025, kuma Bayern Munich ta gaza cimma burinta kan ɗan wasan na euro miliyan 10 zuwa 13 a duk kakar wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da matuƙar sha'awar siyan ɗan wasa Alphonso Davies, kuma sun tuntuɓi wakilansa game da yiwuwar yarjejeniya akan ɗan wasan. Kaftin ɗin na Canada, wanda ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta lashe kofin Bundesliga guda biyar, ciki har da kofuna uku a shekarar 2020. Ɗan wasan yana son a biya shi kuɗin da ya kai kusan na manyan zakarun ƙungiyar ta Bayern Munich. Duk da haka, Bayern Munich ba ta da tabbas cewa za ta iya biyan ɗan wasan kuɗin da yake so. A baya ma Manchester City ta nuna sha'awarta kan ɗan wasa Alphonso Davies, kuma ko shakka babu za ta iya sa ido kan lamarin ɗan wasan. To ana ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na zawarcin sabbin 'yan wasa guda biyu. An bayyana cewa koci Pep Guardiola yana son ya ƙara 'yan wasa biyu a ƙungiyarsa ta Manchester City a watan Janairu. Rahoton ya ce masu riƙe da kofin na Premier da kofin zakarun Turai suna son ɗan wasan tsakiya da ɗan wasan gaba da zai taimaka musu wajen ƙara kare kambunsu. Manchester City ta sayi Mateo Kovacic da Matheus Nunes a kaka, amma babu wanda ya samu damar yin tasiri a ƙungiyar sosai, yayin da Kalvin Phillips ke shirin tafiya aro daga ƙungiyar. Koci Guardiola kuma yana son ci gaba da riƙe ɗan wasa Erling Haaland, wanda yanzu yake sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa.
Yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.